Mamu ba su riƙa Qur'ani cikin tahajjud. Mutane suna ta yi amma babu kyau. Mamu, liman yana iya buɗe Qur'ani in bai hardace ba. Dalili shine na Aisha radiyallahu anha tana sa bawanta ya riƙa Qur'ani yana janta sallah da daddare. Don haka liman in bai hardace ba yana iya buɗewa ya diba. Idan liman harda ta yi bata da ƙarfi sosai, ana iya samun bayan wani bai hardace ba ya buɗe Qur'ani ya diba mai. Amma wanda ba haka ba, ba da wannan uzurin ba, to ba zai buɗe Qur'ani ya buɗa ba. Dalili ko shine, na farko, cewa aka yi hannunka na dama ya kasance bisa ga na hagu bisa kirjinka. To ina magana ɗaukar Qur'ani? Ko baka yi daka ba, sadalu aka ce, sadalu ba ɗauka ba sadalu ba, miƙe hannu ba su cewa sadalu ke da in ba ta nan za ka ɓullowa. Wanda ke cewa sadalu cewa suka a miƙe hannu, ba su cewa a tallabo shi kuma a riƙe wani abu da shi. Don haka riƙe Qur'ani ya saba ma aza hannu dama bisa ga na hagu da ya tabbata a sunna, ya taɓa ma sadalu da ya tabbata a mazhaba. Don haka duka wannan ya saba musu. Kun ji wannan kenan? Na biyu, cewa aka yi ganin ka ya kasance inda kaka sujuda. To yanzu ganin ka ka ɗauke shi ya koma Qur'ani. Na uku, yanzu tattalin buɗe shahi da buɗewa da juyawa, ka ƙyaƙƙe wani aiki cikin sallah. Don haka babu kyawu, masu yi malamai na ta fatawa babu kyawu. Don haka a daina, wallahu ta'ala. Duk manyan malaman duniya suna fatawa cewa bai da kyau, wallahu ta'ala.